Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Ɗan Acaɓa kashi na 21. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro.
Duk yadda Shira ta so ɓoye kishinta lokacin da suka tafi yi wa Badiya barka, abu ya ci tura. Sai turo baki take tana ɓata fuska. Ita kuwa Badiya baiwar Allah tuni ta sare tunda ta ji bayanin wai Bashir da Shira 'yan uwan juna ne. Tuni kuma ta san aurensu babu fashi, sai dai kuma wani ikon Allah. Kawu Lamini da iyalansu ma sun zo, musamman da Inna ta shaida masa abin da ke faruwa. Allah sarki, aka ce so mugun ciwo, tuni zuciyar Kawu Lamini ta motsa da ya ga Momi. Sai dai ko kaɗan bai nuna ra'ayinsa a kanta ba, sun dai yi kukan farin ciki tare da tambayar juna bayan rabuwa. Shira da Bashir ne zaune a cikin Networks, wani filin shaƙatawa ne domin yara da dai sauransu. Yadda ta yi saƙo ya saka shi jan ɗan yatsan ƙafarta. Ta ɗago da sauri tana zuba masa manyan idanuwanta da suka yi wani yaushi kamar za ta yi kuka. Menene kuma? Kin san saboda ki rage damuwa na kawo ki nan, shine kuma za ki wani jugum kina tunani. Ta ɗan kwaɓa fuska kafin ta matsa gunsa ta ɗora kanta bisa kafaɗarsa. Ina kewar Daddy ne, a kullum sai na yi wa kaina tambayar me yasa Daddy zai min haka. Jin muryarta na rawa ya sa ta ƙyale. Bashir ya zagaye bayanta da hannunsa ya ce, "Baby na, ki bar maganar nan please, Daddy ya cutar da mu sosai. Ba zan ce ki cire sa a rai ba saboda hakan abu ne mai wuya, amma ki sani ba zai taɓa dawowa ba, ya tafi duniyar matsafa kenan." Hawayen idanta ne suka samu nasarar zubowa, Bashir ya fara goge mata. Assalamu alaikum. Wata murya ta yi musu sallama, da sauri Bashir ya ɗago, idonsu ya haɗu da na Baba Tsoho. Murmushi ya yana mai zama kusa da Bashir ya ce, "Na san ka gane ni. Da farko ina baka haƙuri na wasa da rayuwarka da na yi, sai dai alhamdulillah mun ci nasarar durƙusar da ƙungiyar Asoma. Sannan ta dalilinka na karɓi kalmar shahada na musulunta." Bashir kasa cewa komai ya sai haɗiyar yawo. Baba Tsoho ya ci gaba da cewa, "Cire zoben nan na hannun yarinyar nan ka miƙo min shi." Bashir ya kalli Shira wacce ita sam ba ta ganin Baba Tsoho. Hannunta ya kama tare da zaro zoben daga yatsanta. Wata zabura ta yi tana jin tamkar an cire wani nauyi na jikinta. Baba Tsoho ya karɓi zoben yana mai cewa, "Abarar, daga yau ba za ki ƙara cutar da kowa ba, zan je na ɗaure ki a kogo. Jikana, na gode sosai, Allah ya albarkaci rayuwarku." Yana gama faɗa ya tashi ya yi tafiyarsa, Bashir ya bisa da ido, yau ma kamar wancan karan bai yi nisa sosai ba ya ɓace ɓat. Shira ya kalla wacce ta yi wani liƙis tamkar wacce ba ta da laka a jikinta. Ya shafi kumatunta ya ce, "Tashi mu tafi gida." Bata ce komai ba ta fara ƙoƙarin miƙewa. Bashir ya taimaka mata ta tashi, kan babur ɗinsa suka hau kafin su ɗau titi. Direct gidan Inna suka wuce, a zaune suka tarar da su suna cin dambun shinkafa da zogale. A gajiye Shira ta nufi Momi ta kwanta a jikinta. Bashir ya harare ta ya ce, "Dalla tashi ƙatuwa da kekin wani ɗane cinyarta." Shira ta turo baki tana mai ƙara gyara kanta akan cinyar Momi. "Tashi ki wanke hannunki ki zo mu ci abinci. Na san bai baki komai ba tunda kuka fita." Inna ta faɗa. Shira ta miƙe tana cewa, "Wallahi kuwa Inna, kamar kin sani sai wani toyayyen tsire da ya saya min." Ta faɗa haka tana mai shiga ɗaki, Bashir ya take mata baya. Ƙoƙarin ture sa take amma ko gizau, ta turo baki gaba, sai kuma ya yi saurin dukawa ya cafke dukkan leɓɓan nata ya fara sumbata. Zuciyarta ce ta fara halbawa tana jin wani irin daɗi na ratsa ta. Yana ƙoƙarin saka hannunsa cikin rigarta ya ji motsi bayansu, da sauri ya sake ta. "Inna ce, menene kake yi mata?" Bai ce komai ba, ita kuwa Shira sai zarar ido take kamar tsohuwar mayya. Inna ta harare ta ta ce, "Wuce maza mu je ki ci abinci, in kika biye wannan zai kai ki ya baro ni."
Simi-simi Shira ta fita tsakar gida, ita kuma ta wani tsare Bashir da ido tana kallo har sai da ya tsargu ya ɗago ya dube ta ya ce, "Inna." Ta ɗaga masa hannu kafin ta ce, "Ya isa haka, wuce ka tafi gidanka." Ya turo baki kamar wani ƙaramin yaro kafin ya fita. "Kai ba za ka tsaya ka ci abincin ba ne?" Momi ta tambaye shi, ya karya wuya ya ce, "Zan ci in na tafi gida." Shira ta yi saurin ɗagowa tana kallonsa, zuciyarta banda ƙuna babu abin da take yi. Har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayo muryar Inna na cewa, "Basiru, na manta ban faɗa maka ba, ashe abokin Lawan haka tashi mutuwar ta zo da hauka." Da sauri ya juye ce, "Wani Lawan ɗin?" "Abokinka dai, an ce yana tsaka da tuƙi ya fito ya fara hauka, kafin kuma wani lokaci sai ya mutu." "Lawan ɗin ne ya haukace? Ni ma wannan ya fi tayar min da hankali, ba irin yadda matarsa ta warke garas daga nata haukan ba. Sannan wai an zo wankan gawa aka tarar babu wasu sassa a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi kawai Bashir ke maimaitawa yana jin kamar ma a ce bai taɓa sanin Lawan ba. Amma ya zai yi, sai dai haƙuri. Jiki babu ƙwari ya nufi gidansa. Duk yadda yake son ya ce abin a ransa amma ya kasa, dole ya yi alwala ya fara karatun Ƙur'ani, a haka ya fara jin sassauci har ma ya ci abincin da Badiya ta kawo masa. Ta zauna kusa da shi tana kallonsa yayin da mai tsaronta ita ma ta kasa ta tsare ta tana hankalce da su. Jariri take gasa ma cibiya amma rabin hankalinta na kansu. "Miye wai ke damunka?" Badiya ta tambaya. Kai ya girgiza mata ya ce, "Babu komai, je ki karɓo min Daddy, ina son ganinsa, duk yau ban ɗauke shi sosai ba. Yanzu aka yi masa wanka sai an shirya sa. Tun ɗazu yake rigima wai zafi yake ji. Insha Allahu ya kusa shiga AC, sati mai zuwa za mu tafi Agadas." Badiya ta ce, "Na zata sai mun yi 40 ai." Ya waro ido ya ce, "Rufa min asiri, ai na matsu na tafi na ga kakannina." Badiya ta haɗe rai ta ce, "Sai maganar auren ku ko?" Ya yi kamar bai ji ta ba ya ɗauki ruwa ya fara sha. Badiya ta tashi daga inda take tana jin wani azababben kishi na taso mata. Baby Adams ta karɓa ta fara basa nono yayin da idanta ke ɗigar da hawayen baƙin ciki. Bashir ya girgiza kai a zuci yana jinjina girman kishin nata wanda yake cike da zallar hauka. A yau aka yi suna, an yi biki sosai wanda Momi ta ɗauki charge ɗin komai. Tunda 'yan bikin suka watse Badiya ke kwance babu lafiya, jini sai zuba yake yi mata kamar yau ne ta haihu. Dole suka tafi asibiti, Shira ke riƙe da Baby Adam tana jijjiga shi. Kamar an ce ta waiga sai ta tsinkayi Maryam. Momi ta baiwa baby ɗin kafin ta nufi inda Maryam ke tsaye jikin wani iccen gwaiba. Maryam da sauri ta waigo tana ganin Shira ta fashe da kuka tare da faɗawa jikinta. "Menene, baki lafiya ne na ga dukkin rame kin yi baki?" Shira ta tambaye ta cikin kuka ta ce, "Shira, ina cikin tashin hankali. Ban da lafiya sosai. Duk test ɗin da ake yi min result ɗin nunawa yake lafiya talau, alhalin ina jin raɗaɗi musamman a ƙasa na tamkar zai zazzago haka nake ji. Tun da Farida ta ɓata kullum sai na yi mafarkinta wai tana cikin wata duniyar ta mutanen ɓoye." "Kamar ya ta ɓata?" Shira ta tambaya. Ta goge hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri, na ɓoye miki Farida. Farida da dadinki suke holewa, shi ya shigar da ita ƙungiyar asiri. Ni ma Alhaji Tambari ke faɗa min ashe shi ma yana ciki. Shi ne yake son ni ma na shiga. In kuma ba zan yarda ba to ba zan taɓa warkewa ba." Tunda Maryam ta furta da Daddy Farida ke holewa, kwanyar Shira ta tafi hutun wucin gadi. Wata irin tsanar su ce ta ji. Hakan ya sa ta bar Maryam nan tsaye ta koma ciki. Da Bashir ta ci karo kawai sai ta shige ƙirjinsa ta fasa kuka. Momi wacce ke zaune ta taso ta fara tambayar lafiya cikin kuka Shira ta yi musu bayani. Da sauri Bashir ya fito ya samu Maryam ɗin. "Kin ga illar zina da kwaɗayin abin duniya ko? Yanzu da kike da gida da mota me amfaninsu tunda baki da lafiyar da zaki more su?" Bashir ya faɗa tare da tsayawa ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, "Zan taimaka miki in kai ki gun malamin da zai miki ruƙiya, bi iznillahi za ki samu sauƙi." Godiya Maryam ta yi masa sai da ya koma ciki ya shaida ma Momi kafin ya kai Maryam can gidan Malam Abba. Da ƙyar Badiya ta samu ta yi kokawa da zuciyarta har aka samu hawan jinin ya sauka. Sosai Mami ta ji daɗin ganin ta warware, Shira dai tana tsaye daga bakin ƙofa tana kallon su har Bashir ya dawo.
Takardar sallamar likita ya ba su suka je gida bayan ya baiwa Badiya shawarar ta cire damuwa sannan ta riƙa kwantarolin fushinta. Bayan kwana 40 cikin motar gida suka so shirya tafiyar, sai dai motar ba za ta ɗauke su ba. Haka yasa suka shiga bus. Tun ƙarfe 5 na asuba mota ke gudu da su, amma ba su kai ba sai wuraren 9 na dare. Suna sauka Inna ta kira Kawu Laminu, ashe shi tuntuni suna cikin gidan shi da dogare, kasancewar shi tun jiya ya zo garin Agadas ɗin. Motoci ne na alfarma suka zo tarbansu. Bayan an gama loda kayansu suka shiga zuwa masarauta. Zuciyar Momi banda bugawa babu abin da take yi. Suna shiga cikin masarautar aka fara busar irin 'ya'yan sarauta. Tuni duk jinin jikinsu ya fara gudu, musamman Bashir da har wani ciccira yake tamkar wanda ya hau mazari. Duk ahalin gidan a falo suka tarar da su. Sarki Bashir, wanda tuni tsufa ya kama shi sosai, na zaune kan kujera ya miƙe ƙafafunsa. Gefensa na dama uwar gida sarautar mata ce, uwa ga Adam da kuma Hawas. Yayin da gefen hagunsa kuma amaryarsa ce, uwar 'ya'yansa 'yan mata guda 6. Bisa gwiwoyinta ta zube tana wani irin kuka tamkar ranta zai fita, yayin da su kuma iyayenta ke murmushin farin ciki don su tun da Kawu Laminu ya kawo musu labarinta suka yi nasu kukan. Sarki ya buɗe hannuwansa yana cewa, "Ku zo nan jikokina." Shira tamkar jira take ta ruruga ta faɗa jikinsa tana kuka, yayin da Bashir ya je gun Momi wacce ta tsufa ita ma sosai. Inna da Badiya suka samu gu suka zauna, su ma suna sharar ƙwalla. Kawu Laminu ne mai juriyar gabatar da kowa. Sarki ya karɓi Bibi Adams ya rungume yana jin tamkar ɗansa ne marigayi. Duk da dai kamanninsa ba su gushe ba tun daga Bashir nan. Masauki aka ba su suka yi wanka kafin a gabatar musu da abinci. Sun kuwa ci kafin a buɗe babin hira wacce ta soma da neman gafara da kuma godiya ga Ubangiji. Sai da dare ya yi sosai kafin sarki ya umarci kowa ya je masaukinsa. Shira kamar za ta mutu jin sarki ya ware ma Bashir da Badiya fat guda. Tana zumburar baki ta nufi ɗakin Momi wacce ta kasance kakarta. Momi kuma da Inna ɗaki guda suka nufa. Wasu hawayen takaici suka zubo daga idanta. Momi ta girgiza kai ta ce, "Ba a san 'ya'yan sarauta da zafaffen kishi ba, saboda duk tsiyarki dama sai an yi miki kishiya. In ba abinki ba, ina kika taɓa ganin sarki ya zauna da mata ɗaya? Gwara ma ki aro juriya, don kuwa bayan ki akwai wata." Shira ta kalle ta da alamun mamaki. Momi ta ce, "Eh, na san komi, kawun ku duk ya fayyace mana tun zuwansa. Yanzu haka tuni an tanadi abubuwan da za a yi shagalin bikinku sati mai zuwa." Ta faɗa tana miƙo ma Shira wani kindirmon nono cikin kofi fari ƙal da shi. Bata ce komi ba ta karɓa ta fara sha, sai ta ji ashe har da niƙaƙƙen cikui a ciki, ga wani ɗanɗano na daban wanda bata san komi ba. Sai da ta sha rabi sannan ta janye kofin. Momi ta ce, "A'a, duka za ki shanye, akwai wasu ma da za ki sha nan gaba." Shira ta waro ido kafin ta shanye. Wani ɗan murfi Momi ta cika da zuma ta bata ta sha, daga nan ta fara auna mata kalolin wasu bauri, wasu ɗaci, wasu kuma zaƙi. Shira ta turo baki ta ce, "Ni dai na gaji, a bar ni haka, kar ciki na ya fashe." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa sai dai ya fashe, ungo daga wannan shi kenan." Ta karɓa ta shanye. Momi ta rufe 'yar ƙaramar firij ɗin kafin ta buɗe wani akwati. Tiririn ƙamshi kala-kala ya fara fitowa, wata jigida ta fitar daga cikin gidanta ta baiwa Shira. Abunka da ba sabon ba, sai Shira ta ji tamkar jigidan na iya hana ta bacci. "Momi, gaskiya wannan duwatsun za su takura min." "Ai ko gwara ki saba, don kuwa jigida na da wani sirri na daban. Duk cikakken namiji in ya ji ƙararta dole ki ja ra'ayin shi." Shira ta washe baki ta ce, "A haba, gaskiya to ina so a bar min." Momi ta girgiza kai ta sake miƙo mata wata 'yar ƙaramar sarƙa mai adon 'ya'yan azurfa ta ce, "Ki saka a ƙafar dama." Bata Musa ba ta kuwa saka, sai ta ga ta ƙawata ƙafar. Wani zane ta fiddo mai shegen ƙamshi ta ce, "Ɗaura wannan sai na baki turarurrukan da za ki linke jikinki." Shira ta karɓa ta yi ɗaurin ƙirji, Momi ta buɗe mata kwalaben humra, Shira ta fara limƙe duk jikinta da shi.
Tana gama Momi ta nuna mata gado ta ce, "To je ki kwanta, ai kin yi ƙoƙari ma haka." Shira ta lafe kan gado tana tunanin wai aurensu za a yi da Bashir. Ban gane gajiya ke gare ki ba, kenan ni ba mutum bane da zan ce na gaji. Bashir ya faɗa yana kallon Badiya wadda ta dire daga kan shimfiɗarsu tana guje masa. Ya sassauta murya ya ce, "Don Allah ki zo, ba zan wani daɗe ba kin ji?" Ta maƙe kafaɗa tana kallon Bibi Adams. Bashir ya tamke fuska tare da yin kwanciya ya juya mata baya. So yake ya yi zuciya amma ya kasa. An ɗauki kamar minti 10 sannan Badiya ta zo ta kwanta. Da sauri Bashir ya damƙe ta tana kuka tana ruri don tun da ta yi 40 yau ne haɗuwarsu ta farko. Washe gari duk 'ya'yan sarki masu aure a cikin Agadez tuni sun zo, yayin da sauran kuma sai nan gaba. Wata ƙaramar walima sarki ya haɗa ta taya murna. Zuwa maraice kuma aka gabatar da akwatunan auren Shira, inda sarki ya wakilta Kawu Laminu a matsayin waliyinta. Shi kuwa Bashir abun ba zata ya zo masa, amma sosai ya yi murna, yayin da Badiya baƙin cikinta ya ninku fiye da na farko. Sai wuraren magariba gidan ya tsagaita da baƙi. Shira na zaune falo tana shan haɗin da mami ta yi mata na wata gumba. Bashir ya zauna kusa da ita, ta juyar da kai ita ala dole fushi take yi da shi. Ya yi dariya ya ce, "Amarya ba kya laifi." Ta yunƙura za ta tashi, jigidar ƙugunta ta ba da wani sauti caras. Gaban Bashir ya faɗi yana jin wani yar ya tsarga masa. Ƙamshin jikinta da na turarenta suka ƙara jefa sa wani halin. Ɗakin mami ta shiga, sai shi ma ya tashi ya take mata baya. A tsaye ya tarar da ita tana ba ƙofa baya. Ƙugunta ya kalla wanda ke dam ya ciko da jigida ta yi masa ƙawanya. Jiki a mace ya ƙarasa ya rungume ta yana sauke wata ajiyar zuciya. Sunsunar wuyanta ya fara yana fitar da wani numfashi. Momi ta yi gyaran murya, da sauri ya juyo bayansa ba tare da ya saki Shirar ba. "Mami," ya furta kuma sai ya yi shiru yana zaro ido. Shira kuwa kan bed ta haye tana gimtse dariyarta. "Mijina ya kake, me kake nema?" "Yunwa nake ji shine na zo ki ban fura in akwai." Mami ta yi ‘yar dariya kawai kafin ta fice. Shira ya kalla da sauri ya haɗiye wasu yawo ganin gurbin cibiyarta, ya ƙarasa tare da yi mata rumfa da ƙirjinsa. Ido cikin ido suke kallon juna kafin ya yi ƙasa da kansa ya dire bakinsa cikin nata. Da sauri ta rumtsa ido jin yawunsa dalala a bakinta, tsabar jarabarsa har sun fara zuba. Bisan jikinta ya ida hayewa sai wani tsotsar bakinta yake kamar zai mutu. Can ta ɗan ture sa ta tashi. Hankalin Bashir ya yi mugun tashi fiye da da yadda mutum bai iya yin tunani. Shira ta yi saurin shigewa toilet ta rufe kanta, kwance yana mayar da numfashi. Ya ɗauki lokaci kafin ya samu abin ya lafa, ruwan sanyi ya sha sosai kafin bacci ya ɗauke shi. Tun daga wannan ranar Shira ke gudun Bashir har ranar aurensu ta zo, wacce za a yi gagarumin biki biyu na aure da kuma na naɗin sarauta. Bashir ya rasa kukan me zai na samun Shira a matsayin mata ko kuwa na naɗa shi sarkin Agadas da aka yi ba tare da ya sa ran samun wannan babbar ni'imar ba. Sarki ya jimƙe hannuwan Bashir sosai yana madalla ga Ubangiji. "Na gode ma Allah, ko yau na mutu na cika burina," cewar sarki. Hawaye suka zubo kan fuskar Bashir ya ce, "Ka yi murabus a bisa kujerar mulkinka ba tare da ka shirya ba, sannan ka bani." Rungume sa sarki ya yi. Taya juna murna ake sosai. Badiya sai waya take tana shaida ma danginta ta zama matar sarki. Duk da tana cikin kishi amma hakan bai hana ta murna ba. Inna da mami sun zama tamkar wasu 'yan biyu, komai nasa a tare suke. Gefe guda sai ƙara gyara amarya ake za a kai ta ɓangaren mijinta wanda aka ware gidan tangame mai ita da kishiyarta. Huɗubar sarki ita ta saka Badiya jin ita ma mutum ce sannan ba bare ba. Ta samu kyaututtuka da dama don har lefe aka haɗa mata ga kuma sabbin mebul. Bashir adalin namiji ya tara matansa ya yi musu huɗuba tare da shimfiɗa musu sharuɗan zama gidansa. Yanzu har wani girman kai yake ji kasancewarsa sarki.
Duk sashen dogarai ne tsaye suna gadi, yayin da kuyangi ke ta shawagi suna jiran umarnin uwar gidan nasu. Da taimakon jakadiya Shira ta shirya cikin kayan bacci, idanta sun kasa tsayar da zubar da hawaye sanin yau Bashir zai kawar da budurcinta. Alkyabba ta aza daga bisa kafin jakadiya ta yi mata iso zuwa turakar Sarki Bashir. Yana zaune kan salon ya hakimce, tuni ya yi alwala, ga darduma nan a shimfiɗe. Jakadiya ta yi saurin fita, Shira kuwa ta yi tsaye tana zubar da hawaye. Sarki Bashir ya miƙe ya jawo ta. Zaman alkyabbar ya gyara mata yana mai janta kan dardumar. Sai bayan sun idar da sallah ne ya yi mata magana, kuka ta fashe masa da shi, wanda banda bijirowar filin ɗinsa babu abin da ya ƙara masa. Alkyabbar ya fara cire mata kafin ya zumbule kayan baccinta. Bai ɓata bakinsa ba wajen tambayar ko ta ci abinci ba. Sanin tsarin sarautar sai amarya ta ƙoshi ake kawo ta turaka. Hasken ɗakin ya kashe, ya bar gulob ɗaya, ya bar gulob ɗaya, sai wani kaloli da yake badawa wanda ta haskensu ne yake samu ya ga fuskar Shira, wacce ta yi wani irin fari sol tamkar jaririya. Manyan ƙirjinta masu ɗauke da baƙaƙen nips ya fara kai macafka yana mai ambaton sunan Allah. Shira dai na sauraron sa, san ba ta jin daɗin abin tsabar yadda take tsoraci.